وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa da taimako na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙaskantar da kanmu da roƙon Alhayyu Alkayyum ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da karantarwan ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ni da ku ya rayar da mu akan daidai. Idan lokacinmu ya zo, Allah ya ɗauki rayuwarmu halin muna cikin imani. Dukkan ayyuka da muke a wannan wata na Ramadana na alkhairi, addu'o'i da muke yi, ibada da muke yi, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Abin da muke neman kariya, Allah ta'ala shi kare mu ga baki ɗaya. Kuma muna roƙon a ci gaba da sanya mu addu'a da yi wa ƙasa addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ƙasar mu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke riƙe da madafun iko, Allah ya ƙara musu tsoronsa ya kuma ba su ikon tausaya wa talakawa. Ana nasara a mulki ne da jin tsoron Allah da tausayin talaka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara musu tsoronsa kuma ya ba su ikon tausaya wa talakawa. Muna roƙon Allah ta'ala wanda suke tada hankali, bandits, kidnappers, terrorists, dukkaninsu Allah ya shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya sa dukkan bala'i da suka ɗebo ya ƙare a kansu. In suna da masu tallafa musu ta bayan fage, Allah ya tona asirinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Na samu labari na cewa ko a jiya ko yau da asuba an kai hari a wani masallaci a jihar Kebbi, a wani gari mai suna Daɗin Kowa. Ana zaton an kashe akalla mutane mafi kankanta huɗu, wasu an jikkata su. Wanda yake bayyana kuma a haka wanda ke wannan daga wata ƙasa sai a ɗauka wai shi ma musulmi ne, kuma wai a haka sai a ɗauka wai addini yake wakilta. Mutumin da zai je masallaci ana sallah a watan Ramalana ya kai hari, kuma sai a ce musulmai suke yi. Bil hakika duk wanda ya kalli wannan ai bai kama da musulmi ba, bai yi kama da haka ba. So muna roƙon Allah ta'ala ya tona asirin masu yi. Don haka matsalar shine ana samun mutanen banza a cikin kowane addini. Ana samun na banza a musulmai, ana samun na banza a cikin waɗanda suke ba musulmai ba. Babu wani addini a Najeriya ɗaya da ke da monopolin mutanen ƙwarai duka ko monopolin mutanen banza duka. Ana samun masu zaman lafiya a kowane addini, ana samun masu tada hankali a kowanne. To muna roƙon Allah ta'ala masu neman zaman lafiyan su ma Allah ya zaunar da su lafiya. Masu tada hankali a kowane addini, ko da ku a cikin musulunci suke yi irin wannan zalunci, Allah ya tona asirinsu, ya kaskantar da su, ya walakantar da su. A waɗanda aka kashe, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Muna ta'aziyya zuwa ga 'yan uwansu da mutanen wannan masallaci da mutanen garin Daɗin Kowa da kuma mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma falnasbir wal nahtasib. Mu yi haƙuri, mu nemi lada a wurin Allah. Allah ya ba ku ladan haƙuri. Wanda suka rasu, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Zuriya su, Allah ta'ala ya mata albarka ninkin ba ninki.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kula da bayansu bayan rayuwarsu, kuma Allah Ta'ala ya kare aukuwan irin waɗannan al'amura a jihar Kebbi nan gaba da a Najeriya gabaki ɗaya. Na biyu, akwai rasuwa da aka ƙara yi na wani bawan Allah, Alaramma, wani ƙaninmu. Ba ni da labari kusan sai a jiya nake ji a dare. Khirrij ne na jami'ar Azhar, wato ya yi digiri a jami'a ta Azhar, malamin Ƙur'ani ne mai suna Malam Umar A. Adamu. A ƙani ne na Alaramma Sunusi Adamu daga Bauchi. Yana karantarwa a makaranta ta Malam Junaidu Abubakar. Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarsa, ban ji labari ba sai a jiya a dare. Mutum ne mai ƙoƙari wajen karantar da Ƙur'ani da hidima da karantar da addini. Yana ta'aziyya zuwa ga Alaramma Sunusi da iyalan marigayi da kuma abokanan aikinsa a makarantar da ke karantarwa da dukkan 'yan uwansa na jini da cewa Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ayyukansa na ƙwarai Allah ya karɓa, wuraren da ya kuskure Allah Ta'ala ya yafe masa. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, falnasbir wal nahtasib. Mu yi haƙuri, mu nemi lada a wurin Allah. Kuma Ƙur'ani da ya haddace, Allah ya sa Ƙur'ani ya cece shi gobe kiyama. Mu ma idan namu ya zo, Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Insha Allah, idan akwai tambayoyi masu munasaba, sai a duba abin da ya sawwaka. Yau za mu tashi a darasi na 9 ne, kuma saura aya uku ne a Ali Imrana. So ina fatan in ya yiwu aramma ya ɗan yi pushing ɗina, sai mu kammala su gobe Juma'a, sai mu tashi a sura ta 4 insha Allah, Suratun Nisa. So insha Allah zan bar aramma ya ɗan yi pushing ɗina ko? Na'am.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ya ce muna gaida malam sosai, muna masa fatan alkhairi.
To, ina godiya.
Allah ya ji kan iyayen malam.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Malam, mace ce take cewa, "Malam, mijina ne ya daina mu'amalan aure da ni, kuma na sha yi masa magana amma bai canza halinsa ba, kuma ya ce ban yi masa laifin komai ba. Har kawunsa sai da ya sa baki a magana, sai ya ɗan gyara na kwana 2, sai ya koma akan yadda ya saba. Baya kwanciya a ɗakina sai dai a falo. Malam, na gaji gaskiya, yanzu kusan 2 years kenan, wato shekaru 2 kenan yana mun haka. Har na fara jinsa yana fita mun a raina. Don haka nake neman mafita a wurin malam ko shawara. Na gode."
A cikin tambayar ta ce ya ce bata masa laifin komai ba ko? Akwai fatawa ta Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, kusan dukkan malaman lajina sun yi tarayya akan wannan matsaya. Sun yi magana akan matsaloli na aure a volume na 20 ne, namba na 261. Na farko sun ce abin da yake yi zalunci ne, kuma na biyu haramun ne, ya zalunce da kuma ya aikata haramun. A gaba na gaba suka ce wannan matsala malamai da yawa suna ƙara ɗaukanta a matsayin ila'i ne, wato shine kamar mutumin da ya rantsuwa da Allah cewa ba zai kusanci iyalinsa ba. Lilladina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, kamar yadda yake Bakara aya ta 226. Wato ila, abin da ake nufi da ila shine mutum ya rantse da Allah ba zai kusanci iyalinsa ba. Shi mai wannan ka'ida ana bashi wata 4 ne, a masa dakon wata 4 ya warware rantsuwarsa. Idan bai yi ba, to a ka'ida ana bata auren ne. So da yawa malamai sun ɗauka cewa abin da ake ba mutum hanzari na cewa an masa uzuri idan yana da larura, ko da iyalin ba ta da buƙata, shine kada a wuce wata 4 ba a yi mu'amala ta aure ba, dogaro da wannan aya ta Bakara aya ta 226. Sai dai in akwai wani babban dalili na jinya mai tsanani, kuma jinyar da ba a ga alamar maganinta cikin sauƙi ba. Amma duk abin da ya wuce wata 4, to kai tsaye ya fada cikin haramun da zaluntan iyali din. Ba a bukatan a wuce wata 4 a cikin kowane hali ake ciki na lafiya, ko da ku a wata hudun nan babu bukatan juna, to a wannan wata 4 ana bukatan a dai mu'amalar auren. In ku akwai bukatan juna da ta taso, to wannan kuma ko da a bayan ƙasa da kwana 2 ne, to ana bukatan maimaitawa. Wannan shine ka'ida. Wancan ana magana ne in ma da ba bukatan, to wannan mu'amalan a wata 4 Malamai suna ga wajibi ne a yi ta, don shine iya lokacin da Allah Ta'ala ya ba da tazara na a jira mutumin ma da ya rantsuwa da Allah ba zai kusanci iyalinsa ba. Gaba na gaba suka ce idan aka mutum ya samu kansa irin hali irin wanda ta samu, me za a yi? The first abin da za a yi na farko kin yi shine ki kira waɗanda suke wakilansa a gaya musu, a kuma tabbatar ya gyara. In bai gyara ba, ana iya ɗaukan matsalan a kai ta wurin alkali. In aka kai wurin alkali, matsaloli guda biyu. Na farko suka ce a lokacin sai alkali ya kara bashi additional wata 4 ya je ya gyara. In bai gyara ba, to a nan kawai sai a raba auren. In ko ya gyara, shi kenan. Amma Ibnu Usaimin rahimahullah cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni yana magana akan matsalar a volume na 13, namba na 233, ya ce ba a jinkiri. In dai wata hudun ya riga ya kai, daga an je wajen alkali sai ce ko ka gyara yau ko kuma a raba auren. Mafhum? Tayyib, ba a ƙara jinkiri, don jinkirin ya ce ƙara jinkiri ne na azzalumi ya ci gaba da zalunci. Tun da daman time ɗin an riga kai wata 4 ko ya fi haka, to dole ya gyara take. A wannan tambaya da ta yi, shekara 2 aka yi a cikin wannan hali. Wannan ya bayyana cewa zalunci ne ƙarara. Babban dalili da aka masa magana sau ɗaya ya ɗan gyara, sai koma gidan jiya. Inda bai gyara ba, sai a ɗauka uzuri ne na rashin lafiya. Jama'a, a daina zaluntar mata. Aure ɗin nan fa ibada ne. Ka raba mace da iyayenta, ka raba ta da 'yan uwanta na jini, yayunta da kannanta, ta bar gidan da aka haife ta ko gidan da ta yi wayo, ta zo wajenka da haƙoranta a bakinta da girmanta, ta zama ƙarƙashin mulkinka take. Da Allah, wannan ba abin tausayi ba ne? Yanzu kai kaddara sawwar a kanka ne, haka kawai wani ya tashi ya zo ɗauke ka daga Abuja, a ce ya mallake ka, ya kai ka can wani ƙauye na kankara ya ajiye ka a wurin, ba inda za ka je sai da izini. Ai za ka ji kamar gidan kurkuku ne. Amma su tun da ibada ce ta aure, Allah ya sauwaka musu, haka suke haƙuri. Sai yadda kai da su, fita za ta yi sai ta tambaye ka permission. Don Allah, wannan ba abun tausayi ba ne? So mu riƙa tausaya wa iyaye mata, abu ne da ke zama wajibi ya zama muna da tausayi zuwa gare su. Da haka wannan lamari sai a gyara. A wasu lokuta kuma akan samu sharri na aljanu, ko aljani ya auri mace ba ta buƙatar namiji, ko namiji mace aljana ta aure shi baya buƙatar mace. Irin wannan kuma dole a jarraba hanyoyin da ake ibtalus sihir, saboda wannan iya daga cikin hanya mafi sauƙi a yau da za ka ga an yi auren ƙauna kuma ba a yi wani sabon Allah mai girma a neman auren ba, kuma a zo zaman auren babu daɗi, ba a bukatan juna. Duka iya daga cikin sharrin shaidanu ne. Shine fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamuna. Wannan aya za ta zama a cikin Suratul Baqara, aya ta 102 kenan. Kaga Allah ya ce suna koyan abin da za su raba tsakanin miji da matarsa, bainal mar'i wa zauji, suna raba aure. Su aljanu suna taimakawa wajen irin waɗannan samun matsaloli, ko su muzanta mace ya zama baka ga kyanta, ko su muzanta namiji ki gama tsoronsa kike ji, baka da bukatuwa zuwa gare shi. So kisa a wannan matakan a dage da azkar na azkaru saba, azkarul masa. Ga karatun mun yi a Hisnul Muslim a nan masallacin mun sauke. A duba zikirin safiya, zikirin yammaci, zikirin bacci, zikirin shiga banɗaki da fita, zikirin shiga gida da fita, irin waɗannan muhimman azkar a kiyaye su. Na biyu, ana iya jarrabawa da aikin da ganyen magarya ƙwaya 7 a saka a cikin ruwa ko a cikin ruwan Zamzam yadda buƙata da kama, a karanta ayoyi na ibtalus sihir, wanda akwai tambayar da na amsa a baya. Ana iya neman clip din a saurara ayoyin, a karanta, a riƙa sha safiya da yammacin azumi ne irin wannan, a riƙa sha lokacin buɗe baki da lokacin suhur, kuma ana shafa ruwan a jiki. In Allah ya taimaka, in sihiri ne zai lalace. A riƙa kuma yawan karanta karatun Suratul Baqara a gida, saboda ana koran su da karanta Baqara. Muna roƙon Allah Ta'ala ya bashi ikon gyarawa, kuma Allah Ta'ala ya albarkaci auren nasu, kuma Allah ya bashi ikon kiyaye wannan amana da Allah Ta'ala ya ɗora masa. Na'am.
Sai mai tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
May Allah have mercy on Malam's parents and that of Alaramma.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Please, engineer, read this to Malam so that he can answer this question, as many Muslims here in the US have been waiting for this answer. Malam answered a similar question, but there is A trip to this. Malam, please, as a Muslim living in the United States and wants to buy a house, can I go with a bank that does not charge interest but increase the price of the whole house from its original price? Upon calculation, I realized the increment made by the bank is the same amount I would have paid over time as interest in disguise, or it wouldn't. May Allah accept our fasting and answer our prayers.
Da wani yare za a amsa kenan? Eh, to ai shi ne. Da Turanci ya dace? Firstly, the question is not complete. In the question, he failed to mention that the second bank, whether it is an Islamic bank or un-Islamic bank. This needs to be clarified. Whether it is non-interest bank or it is interest-based bank. And this part is very essential to understand clearly. However, we can make an assumption that the second option they have at their disposal, where they allow them to buy the property or they buy on their behalf without any additional cost. So we can make an assumption that if this is an non-interest bank or Islamic bank, then we can say this type of a transaction is called Al-Murabaha. Al-Murabaha is an Islamic financial system that allows an institution to buy a property like a bank. And when they buy the property, they own it, and later on you come and purchase the property from them while they make an additional profit on it. So in this regard, it becomes Al-Murabaha. According to the fatwa or the verdict of Islamic Fiqh Council of Rabitatul Alam al-Islami, that is Majma' al-Fiqh al-Islami, in their Qarar, issue number 6, the compilation of their verdict, volume number 1, number 453, they discussed a similar issue, that if what you have said is correct and it is under Islamic finance, then it is Murabaha and it is also permissible. However, certain conditions are to be met before it becomes permissible. Number one, the institution that is to sell the property to you must have that property as its disposal, that it owns the property. You cannot sell what you don't have. So firstly, they must own the property. Secondly, it is permissible for them to make a profit on it. There is no issue to it. But that profit must be determined, must be specific. It should not be a profit that is incremental over time. It is a profit that you agreed on, and it will not continue to fluctuate or to increase over time. Number three, when you fail to meet the deadline, there shouldn't be any penalty of additional cost on it. If there is any penalty of additional cost on it, then it becomes an interest. So these are the conditions that are to be met. If these conditions are met, then we can say that this transaction is permissible and it is under Al-Murabaha. Al-Murabaha is cost plus financing. It is a model of an Islamic bank where it allows a bank to purchase a property. The property is under their custody. You come to the bank, you buy the property, give them their own profit on it, and you pay over time. This is permissible, even if the time frame is up to 10 or 20 or even 30 years for you to pay. As long as the profit is static, then this is permissible. And under Murabaha, when you fail to pay the property, the only option is not to add additional cost on it, but rather the bank, as part of its agreement, can take back the property and sell it and give you your own money. But they cannot add additional profit on it as their own penalty. That is not permissible. So if these conditions are attained, then by implication we can say it is Al-Murabaha and it is permissible Islamically, and indeed Allah is the all-knowing.
And it is permissible in Baqarah, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, as in Suratul Baqarah verse 275. Wallahu ta'ala a'lam. So ƙaran ma ina ga sai mu ci gaba da karatu. Za mu tashi a darasi na 9 ko a Suratu Ali Imrana. Kuma yadda na faɗa, aya uku ne kadai. Na san dai ba mu iya yin aya uku, amma yau ina so mu ɗan yi karatun na zuku-zuku a ma, saboda insha Allahu ta'ala mu samu mu kammala na. Eh, to ayi haƙuri, a yanzu ba zan sake ba, lokaci ya ja. Yana so a fassara da Hausa. Ai Bature ne ya tambaya, da Turanci suka yi kuma shi na amsar. Duk waɗanda muke na Hausan, wanda bai jin Turancin kuma ya ce me?
Na'am.
Shikenan, so ba za a yi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Aya ta 198: lakinin ladina taqaw, sai dai jama'ar da suka yi takawa, takawa cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Lakinin ladina taqaw rabbahum, wanda suka yi takawa zuwa ga mahalicinsu, lahum, suna da jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, suna da aljanna wanda ƙorama ke gudana ƙarƙashinsu kuma za su dawwama a ciki. Nuzulan min indillah, wannan wani masauki ne na musamman daga wurin Allah. Sannan baya ga wannan, wa ma indallahi, abin da ke wurin Allah, khairun, shi yafi alkhairi, lil abrar, ga mutane masu yawan alheri, su ne al'abrar. Wannan aya ta 198, yanzu muna cikin, jiya mun tsaya akan magana akan mutanen banza, kuma sai aka shigo kan maganan mutanen ƙwarai. Idan ka duba ayoyi biyu na baya da muka karanta jiya, aya ta 196 da 7, akan mutanen banza Allah ya kira: la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Allah ya ce kada ka bar waɗanda suka bijire wa Allah, jujjuyawa da suke a duniya cikin jin daɗi da wadata, kada wannan ya burge ka. Imanin da Allah ya baka ya fi wannan duniyar da Allah ya ba su. Jin daɗi ne ɗan kaɗan, makomasu shine wuta gobe kiyama. A nan sai Allah ya ce lakinin ladina taqaw, sai dai waɗanda suka yi takawa. Malamai suka ce menene wajhul istidrak a wannan ayar? Ana cikin maganar jin daɗin wanda suka bijire wa Allah, mutanen banza, kuma an shigo da maganar masu takawa. Menene fiskar alaƙar ayar baya na 196 da 7 da kuma wannan ta maganar takawa 198? Me alaƙar? Malaman Ƙur'ani suka ce alaƙar shine wajhul istidrak, shine an yi magana akan waɗanda suke jin daɗi a duniya suka kafirce wa Allah, suna da manya-manyan gidaje, suna da manya-manyan motoci, su wasu ma suna da manya-manyan jirage, suna da kamfanoni, wasu ma suna da mulki, wasu na da sarauta, sai ka gansu a cikin ni'ima. Sai aka ce kada wanne yaudare ka. To fiskan kiran masu takawa kuma shine Allahn da ya ba wanda suka bijire masa ni'imar, yana iya ba wa mai takawa ma wannan ni'imar duniya din. Shi mai takawa idan aka ba shi ni'imar da gida da mota ko da jirgi ko da wani abu na wadata a hanyar Allah, Wannan ko ba zai hana shi in ya je lahira ya shiga aljanna ba. Shi wanda ya bijirewa Allah, in ya samu iya a duniya ne, amma mai takawa kuma in ya samu a duniyar, to a lahirar ma tabbas zai samu. Shi 2-0 ne, duniyar ya samu, lahirar ya samu. Wannan aya kuma ke bayyana cewa in ka ga mutum da arziki ko da ni'ima ko da rufin asiri, ba fa iya nufin shi mutumin banza ba ne. A cikin kuɗi, Allah yana iya ba wa mutumin ƙwarai kuɗi, yana iya ba wa mutumin banza kuɗi. Allah yana iya ba mutumin ƙwarai mulki, yana iya ba mutumin banza mulki. Allah yana iya ba mutumin ƙwarai babban matsayi a duniya, yana iya ba mutumin banza babban matsayi. Abu ɗaya da Allah baya ba mutumin banza a duniya shine imani. A lahira kuma abin da Allah bai ba mutumin banza shine aljanna. To wannan shine lakinil ladina taqaw, sai dai masu takawa, ko ka gansu a duniya a cikin wadata, a lahirar ma fa suna da aljanna. Su za su ci duniya ne kuma su ci lahirar. Ai mu duba, for example, Sayyidina Usman talaka ne? Ai a wannan zamanin multibillionaire za ka kira shi. Abdurrahman bin Auf talaka ne? Ba talaka ba ne. Yau idan ka ɗauki limaman harami irin su Sheikh Sudais, in ka san sirrinsu, masu rufin asiri ne, iyakacin rufin asiri. Shi ka'ida dukiya, abin da ake tsoro da ita shine neman dukiyar haramun. Amma neman dukiyar halal don wani mai addini Allah rufa masa asiri da dukiyar halal, wannan ba abun a aibata ba ne. Ita haramun ita ce abun ƙi din. Amma in dai halal ne, to wannan abun so ne, don da dukiyar halal ma ake neman aljanna. In akwai dukiyar halal, Ƙur'ani ya ce ita ma matakin kai mutum zuwa ga aljanna ne. Shi sa in ka je ƙasar Saudi Arabia, ka je ƙasar Kuwait, ka je irin Imarat, ka je Qatar, za ka ga mutane masu kuɗi, amma wallahi masu ilimi ne na addini. Yanzu ɗauki kissar Suleiman Arrajihi. Ai Suleiman Arrajihi malami ne, Sheikh Suleiman Arrajihi, amma da kuɗinsa na halal ya gina Arrajihi University of Science and Technology a can garinsu na Qasim, ainihin Bukhairiya. Da wannan yayi Arrajihi Bank, da wannan yayi Alwataniya Farm, wanda a wannan shekarun duk Middle East babu gonar da ta kaita. Da wannan kuɗin da yake da shi yayi foundation na Arrajihi Foundation, ya ba da kuɗi, kuɗi naira dala na dukan dala kyauta, kuɗinsa ya ba da kuɗin da ya kai dala biliyan 12 wa foundation a yi aiki fi sabilillahi. A lokacin da ya ba da wannan kuɗin, kusan a duk Afirka babu wanda ya mallaki wannan dukiyar, in akwai mutum ɗaya ne duk wannan. To shi wannan kawai foundation ya ba a riƙa aiki fi sabilillahi da shi, a riƙa taimakon marayu da sauran gajiyayyu. So shi ka'ida dukiyar haramun abun ƙi ne, kuma ko kwabo ɗaya ne abun ƙi ne. Don naira biliyan 1 ta haram, wallahi babu kokwanto kwandala naira 1 ta halal ta fi ta daraja. Saboda ita ta halal duk kankantanta Allah yana sanya albarka, ta haramun kuma duk yawanta ba ta da albarka. Ai wanda lokaci zaka ce ga wasu masu dukiyar, idan su zama ba ta Allah ba ne, duk yadda suka yi su yi aikin alheri da kuɗin ba sa iya yi. Saboda ai daman wanda bai nemi halal ba, Allah ba ya bashi ikon yin aikin alheri da dukiyarsa a mafiya yawan lokaci. Amma wanda yake da ta halal, to kuma baya gagara taimakawa addini da dukiyar da Allah ya bashi. Shi yasa Allah ya ce lakinil ladina taqaw rabbahum, wanda suka yi takawa suna da aljanna da za su dawwama a cikinta. Karkashin munasaba da wannan misali, mu a nan Najeriya muna da ɗabi'ar malamanmu muna so mu gansu a cikin walakanci da ƙasƙanci da tozarci. Idan ɗan duniya ya sayi mota, sai a yi tebawa. Idan mawaƙi ya mallaka, a yi tebawa, ana celebrating. Ɗan ƙwallo idan ya yi, abun a yaba ne. Mawaƙi idan ya yi, babban abu ne, ana ga abun alfahari ne, har ma ana mai da shi shi mentor ne. Idan limamin Juma'a ya samu wata 'yar mota, watakila ma second hand ne, sai a riƙa kai malaman nan, malaman nan. Kawai fa mota yake zuwa ya yi limanci, sai a riƙa malaman nan. Saboda shi mutumin Najeriya ya ɗauka wai walakantar da malami ma addini ne. Me alakar walakanci da kuma addini? Yanzu shi aran ma da kake ji tilawar nan, inda ba a yi cefa ne a gidansa ba, wannan tilawar za ta zo ne? Wallahi da an samu matsala, sai ka je yana wa in wa in. To hatta masu karantar da mu addini, in fa ba su shirya ba, matsala suke ciki. Kuma ni waɗanda na fi tausayawa A 'yan uwa masu karantarwa, su ne wanda suka fi mu ƙoƙari, su ne masu full time da'awa wa addini. Mu irin musu aran ma mu 'yan part time ne. Ma'anan full time, wanda bai da kowace sana'a, bai yi karatun komai ba sai addini, awa 24 a duniya kawai harkar addini yake, ya yi limanci, ya yi hutuba, ya karantar, ya yi ta'alim, ya karantar da yara, ya yi na mata, su ne 'yan full time da'awa. Amma duk wanda ke da sana'a, ko ya je jami'a ya yi lecturing, ko ya tafi office ya aiki, shi ana ce masa part time, ba full time ba. So su 'yan full time, wanda duk lokacin su a addini ya kare, idan su suka fi kowa dacewa mu taimaka musu a society, saboda ba su da komai sai hidiman addini. Irin wannan sai mu zauna mu sa musu albashi, mu riƙa kula da su, mu riƙa kyautata musu. Akwai limamai a cikin Saudiya da na sani, limamai na Juma'a, abin da ake ba su a wata na albashi, in ka canja a naira, ya fi naira miliyan 40 duk wata, ya fi 40 miliyan albashi da allowances. To me zai hana limami da ke full time ku bashi miliyan 1? Irinmu da muke part time ba ma bukatan kuɗin ku, muna da sana'ar da muke yi. A ran ma iya da sana'arsa da kuka yi kafin Qur'ani na ma'aikacin gwamnati ne, yana aiki da federal government, ba a zaune kawai yake ba. So wannan shine part time, wato kana da sana'arka, in lokacin karantarwa sai ka zo ka karantar fi sabilillahi. Shi yasa tun da muke karantar ba ma karɓan albashi ko allowances. Yadda muke zuwa wurin karatun ma mu muke shan mai kaman kowa. To shi ake cewa part time. Amma full time kuma wanda duk lokacinsa harkar addini ne, bai da kuma komai da yake na rayuwa sai na addini, to sai ka ce masa shine full time. To irin waɗannan masu albarka mu riƙa kula da matsalolinsu don ba su da wata hanya sai wannan. Amma wanda yake part time, to wannan kuma daman kawai yana yi ne fi sabilillahi, a matsayin kaman voluntary service ne nasa da yake ga bari ya yi don ya samu lada a wurin Allah kuma ya taimaka community. Irin waɗannan suna da sauƙi. Amma wanda ke full time, to ya dace zama mu community mu ne za mu taru mu rufa masa asiri. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Don haka Allah ya ce wadda suka yi takawa, ko da sun samu duniya, a lahira lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Allah ta'ala zai ba su aljanna a lahira. Don duk Ƙur'ani babu wata kalma ɗaya da Allah yake haɗa alaƙar alherin duniya da lahira da ita wallahi kaman kalimatu taqwa. In dai wai kana neman alherin duniya da lahira ne, babu hanyar samu kamar Allah ya maka baiwa da mallakan takawa. Shi yasa a Ƙur'ani kalmar takawa da kalmomin da aka yi ishtikaki daga takawa, asalin kalmar takawa, Allah ya maimaita sau 258, saboda duk alherin duniya da lahira iya tare da kalimatu taqwa ne. Uwa uba kuma burinmu aljanna, kalmar takawa din ke kai mutum aljanna. A rama ba mu misali ɗaya in yayi wa guda biyu akan wannan.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Tilkal jannatu allati nurithuha min ibadina man kana taqiya. Allah ya ce wannan cikin Suratu Maryam ko aya ta 63, ya ce waccar aljannar da ake ta muku bayani ga ta can kamar nesa za ka hange ta. Allah ya ce muna gadar da ita. Wato su masu takawa aljanna yan na gada ne, gadan aljanna suke. Allah ya ce muna gadar da aljanna ga masu takawa. Kuma Allah ya ce gadan, wato in ka ce ka gaji abu, babu hanyar mallakan abu na alfahari kamar ka ce gada na yi, saboda mai iya yiwa mahaifinka ma gada ya yi. To shine asalin mallaka. To su masu takawa ba kawai suna shiga aljanna ba ne, suna gadar aljannan ne. Kuma in suka shiga cikinta za ka kalle suna morewa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun.
إن المتقين في جنات وعيون.
Akhidhina.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Wannan cikin Suratu Zariyat aya ta 15 zuwa 16, Allah ta'ala ya ce innal muttaqina, lalle masu takawa, fi jannatin, suna cikin aljanna kala kala. Duk wannan guda hudun da muka faɗa masu takawa ke cika su. Wa uyun, ga kuma idon ruwa, waɗannan anhar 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 da muka yi magana a kan sunan. Allah ya ce akhidina ma atahum rabbuhum, suna ɗiban abin da suke so aljanna babu iyaka. Ita aljanna babu limit a ciki, babu karanta wai kayi kaza banda kayi kaza, wato free gida ne, Duk abin da kake so aljanna ka yi, tunda a duniya ka takura kanka, ka yi wa kanka tabaibayi, ba ka yin abu sai abin da Allah ya halattar. In ma kana niyya ka ce haramu ne, suka ce to na haƙura. To in ka shiga aljanna sai a baka wannan freedom din, duk abin da kake so ka je ka yi a aljanna. In kana so ka zama ɗan giyan aljanna, bismillah. In a duniya kana kwaɗayin niganci, imani ya hana ka, in ka je aljanna ka ga daman zama niga, bismillah. In a duniya kana son yin ƙwallo ka ƙi, in ka je aljanna sai ka zama footballer, sai ka zama captain. Maybe a rama aljanna ma goalkeeper zai ce yake kwaɗayin yayi. Arama goalkeeper ne ko defender ne? Arama fa left winger ne, kai lefty ne? Interesting. Arama maybe full back zai yi kenan, za ka yi, za ka zama lefty kenan. To Allah ya ba mu aljanna. Da haka masu takawa aljanna tasu ce. Allah ta'ala ya samu a cikin bayinsa masu takawa. Ma'anar takawa a Hausance shine an taf'al ta'ata Allah ala nurin min Allah tarju thawaballah wa an tatruk ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Fassaran wannan Larabci a Hausancen da na faɗa shine ka yi biyayya zuwa ga Allah wajen aiki da shari'arsa kana neman aljanna, ka nisanci sabon Allah wajen bin shari'a kana neman kariya daga wuta. A Hausance mukan ce takawa tsoron Allah, amma gaskiya wannan gajarcaccen fassara ne. Takawa ya fi dacewa a ce cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, ta yi na yi bari na bari, shine takawa. Don haka masu takawa suna cikin aljanna, khalidina, za su dawwama a ciki. Usually in aka ce khalidina, in ba a ce abada ba, a mafiya yawan lokaci yana nufin shigan da za a yi babu tabbacin dindindin ne. Amma aljanna a wasu wurare kan zo da abada. In abada ta zo kuma iya nufin dindindin ne za a shiga, ba za a fita a cikinta ba. Arama, za ka yi bawa misali ko ƙwaya ɗaya?
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
Jazakumullahu khairan. Na tambayi misali da ya kawo mun guda biyu. Daman na ce dan taka mun burki, kuma haka yanzu shi ke kara murda totur din sosai. Mu tsaya a wurin aya ta farko, an kira khalidina fiha abada ko cikin Suratul Nisa aya ta 57. Ta biyu kuma ka ɗauko ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Bayyina, musamman ayar ƙarshe a cikin Bayyina. Aya ta nawa kenan? Aya ta 8 ita ce ayar ƙarshe. To a cikin duka wani zo da abada abada, ko maganar aljanna ne wanda yake bayyana in an shiga aljanna ba a fita. Duk ran da aka je filin kiyama sai aka ce shiga aljanna, to duk wanda ya fara da shiga aljanna wallahi babu ran da zai fita a cikinta. Amma akwai waɗanda suke da burbuɗin imani, suna iya shiga wuta su fita, za a musu ko remedial saka ko su yi prelim, daga baya sai a ɗauko su a kai su aljanna. Amma in ka je lahira ka fara da aljanna, to babu ranar fita a cikin aljanna. Allah ka sa mu fara da aljanna. Allah ka sa mu fara da aljanna. Allah ka sa mu fara da aljanna kai tsaye. Allah ya ce khalidina fiha nuzulan min indillah. Wannan wani masauki ne daga wurin Allah. Indiya ɗin nan na nufin matsayi ne. In ka je gari sai aka ce mai martaba sarki ya ce shine mai masaukinka, ai girmama ka aka yi. To ka je lahira sai Allah ya ce ni ne mai masaukinka. Haba jama'a, akwai daɗin da ya kai wannan? Mala'iku zo same ka su ce aran ma Allah ya ce a gaya ma shine mai masaukinka a nan wurin. Haba, ai daɗin ya kai daɗi jama'a. Allah ka ba mu. Wa ma inda Allahi, abin da ke wurin Allah, khairun, shi yafi alkhairi, lil abrar, ga mutane wanda suke masu yawan alkhairi.
In an ce abrar, su ne kathirul khair, mutanen da alherin su yana da yawa a society, to su ake cewa abrar. Mafhum? Tayyib, na'am.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Wa inna min ahalil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaikum. Allah ya ce lalle ne daga cikin ma'abota littafi akwai wanda yake imani da Allah, wa ma unzila ilaikum, da abin da aka saukar zuwa gare ku, shine Qur'ani, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar zuwa gare su, su ne guda biyu, Attaura da Linjila. Khashi'ina lillahi, suna masu khushu'i zuwa ga Allah, wato suna jin tsoron Allah da ilimi. La yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila, ba sa sai da ayoyin Allah dan wata ni'ima ta duniya. Allah ya ce ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim, masu wannan siffa suna da ladan su a wurin Allah. Inna Allah, lalle Allah, sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. A hisabin Allah ta'ala babu jinkiri, take ake yin su a kammala. Wa inna min ahalil kitabi, lalle ne daga cikin ma'abota littafi. Kalmar ahalul kitabi Allah ta'ala ya kira shi a Ƙur'ani aƙalla sau 31, ahalul kitab da wannan siga da ma'abota littafi. Sunan da Allah yake faɗa yana ishara ne zuwa ga jama'ar da ya ba da Attaura da kuma wanda ya ba da Injila zuwa gare su. So takaddu guda biyun nan da aka bayar su Ƙur'ani da ke kira da ahalul kitab, ma'abota littafi, don shari'o'in da ke cikin takaddunsu da Ƙur'ani ya zo ya tabbatar da wasu, wasu kuma Ƙur'ani ya zo da sabin dokoki na Allah Subhanahu wata'ala a kai. Shi yasa har yau in ka ɗauki New Testament da Old Testament, za ka ga akwai ayoyin da umarnin da ke cikin su ga yana dacewa da abin da Ƙur'ani ya karantar. Saboda me dalili? Asalin source ɗinsu daga wurin Allah Subhanahu wata'ala ne, tare da cewa su daga baya an samu taharifi a cikinsu, amma duk da haka akwai content da yake har a yanzu ba a jirkita shi ba. Don haka a cikinsu akwai lamai yu'minu billahi, wanda yake imani da Allah, wa ma unzila ilaikum, da abin da aka saukar zuwa gare ku na Qur'ani. A cikin al-Yahudu an samu wanda suka yi imani da Allah tun a zamanin fiyayyen halitta. Min babin misal, kaman wa? Kaman Abdullahi ibn Salam, shi ya fi shahara, amma a wancan zamanin adadin su zai wahala idan ya wuce su guda 10 duka Yahudu. Amma annasara an samu da yawan gaske tun a wancan lokacin, an samu da yawan gaske annasara. Shi yasa Qur'ani ya ce annasara sun fi kusanci zuwa ga musulmai sosai sosai fiye da al-Yahudu. Mafhum? Tayyib. A cikinsu an samu da yawa, kaga irin su Salmanul Farisi radiyallahu an, ga irin su Najashi sarkin Habasha, wanda tun ma bai musulunta ba manzon Allah ya ce ku tashi ku je Habasha ku zauna, fa inna fiha malikun adil. A can Habasha akwai sarki adali. Don me? Don ya karanta Linjila, ya san wajibcin yin adalci da tsoron Allah da riƙon amana. Shi yasa da irin waɗannan kisosi malamai suke cewa ko a ɓangaren shugabanci ne, in an samu annasara wanda ya san addini, yake da adalci da riƙon amana da sanin ya kamata da kuma ƙoƙarin iya aiki, in dai ya san littafinsa, to an fi samun adalci a wurinsa fiye da jahilin musulmi da bai san addini ba. Saboda me? Don adalcin addininmu. Me dalili? Fiyayyen halitta fa ya bar Makka da aka haife shi, ya ce wa sahabbai su zo Habasha su zauna wajen sarki da yake Kirista ne, ya ce don shi adali ne, kuma suka zo wajen suka zauna, kuma ya ba su mafaka. Kuma har suna karanta Ƙur'ani ma yana zubar da hawaye a lokacin tun bai musulunta ba. Ana karanta Ƙur'ani sai fashe da kuka kawai da ji ayoyin da ake karanta, sai ya ce wannan saƙon naku gaskiya ne. Dalili shine ilimi. Babu abun da ke sa a yi nasara a shugabanci kamar ilimi. Ko kasuwanci zaka in ka jahilci addini sai ka ci haramun cikin sauƙi. Kai ko ɗinkin takalmi kake ko tela kake, in dai ka jahilci addini to.
To sai ka samu matsala. Babu abin da za ka yi a duniya ba ka da ilimin addini ka yi nasara a cikinsa, sai dai kawai a yi mai a rarrafa haka. Amma ilimin addini shine guidance. In lecturer kake ko physics kake karantarwa, in baka san addini ba sai an samu matsala a ciki. In direban mota ne, in baka san addini ba sai an samu matsala a ciki. Ko tukin jirgin sama kake, in baka san addini ba akwai matsala. Sanin addini ba wai sai malami ba, wajibi ne kowane musulmi ya san addini. Ba wai za ko me kake sai ka san addinin ba, kuma wai sani basic ba, mafi kankanta intermediate na duk abun da kake, ka san halal, ka san haram, kuma ka san madogara na halal da haram ɗin. Idan ma musulmi bai san addini ba, sai ya je da niyan taimakon addinin, sai ya rusu addinin bai sani ba. Ba haka aka yi ta a ƙasar nan ba? Mutum ya tsaya ya ce Annabi subhanahu wa ta'ala, wani ya ce Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce zamanin Annabi Buhari an ce kaza. Shi jahilci ko me za ka yi bai da amfani, kuma ko me za ka yi a duniya, sanin addini tilas ne, wajibi ne. Wanda bai san addini ba sai an samu matsala da shi. Shi yasa kana ɗauka wai malamai ne kaɗai dace san addini. A'a, dole a komai sai ka san addini. In ko baka san addini ba, in ka zo ka zauna gaban ga mai addini ka gaya masa me kake a harkar, sai ya nuna maka haramun kace kace da baka sani ba a ciki. Amma in ka san addini zaka kiyaye. In Krista ne ya san Bible na hakika, wallahi sai kaga ya fi kaffa kaffa yana da tsoron Allah fiye da jahili, ko da kwa jahilin musulmi ne. Yasa sanin addini ba wai optional ba ne, tilas ne akan kowa da kowa. Kowa sai ya sani. Allah ta'ala ka sanar da mu addini, ka ba mu ikon aiki da shi. Don haka Allah ta'ala yake cewa suna imani da abin da aka saukar gare ku na Qur'ani da abin da aka saukar zuwa gare su, khashi'ina lillah, suna kuma jin tsoron Allah da ilimi a wannan hali din. Suna jin tsoron Allah da me? Da ilimi. Ƙara ma za ka yi ba misalin ahalul kitabi da suke iya ko nuna jin tsoron Allah a Ƙur'ani? Ba mu misali ɗaya ko biyu.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Ƙara aya ɗaya.
ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Jazakumullahu khaira. Misalai biyu da ya ba mu, na farko ƙarshen Suratul Isra, aya ta 107 da aya ta 108. Innal ladhina utul ilma min qabli idha yutla alaihim yakhruna lil adhqani sujada wa yaqulu subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhruna lil adhqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Sune irin su Najashi kenan. Sai ta biyu cikin Suratul Ma'ida ko aya ta 83, ya ce tara a ayunahum, za ga idansu na zubar da hawaye saboda abin da suka sani a cikin Ƙur'ani na gaskiya. Duk wanda ya san Attaura da Linjila ya ji ana tafsirin Ƙur'ani, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, in dai ya fi ƙarfin shaidan sai ya ce waɗannan maganganun gaskiya ne. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, in ya san ya fi ƙarfin shaidan sai ya yi itirafin cewa lalle waɗannan maganganun gaskiya ne. Haka ko science ka sani, yanzu Professor Kidmo, leading professor anatomy, wanda ya rubuta book na The Developing Humans, iya cikin the best book na anatomy. Ran da aka yi masa ayoyin Qur'ani akan yadda ake halittan yaro a ciki, da ya karanta ya ce duk waɗannan abubuwan da na karanta a dai tsarinmu na anatomy duk gaskiya ne. Ba musulmi ba ne yake a lokacin yana magana, gaskiya ne. Wasu al'amuran sai ce wasu al'amuran ma da Ƙur'ani ya yi describing ɗa da ke ciki, ya ce ko a science ba mu san abin ba, don haka ba zan iya cewa ƙarya ne ko gaskiya ba, don mu ma ba mu iso wurin ba a yanzu. Ai Ƙur'ani maganar Allah ce. In dai ka ji ta a nitse, kai ka san ba maganar mutum ba ne. Kai ka san ɗan adam duk gogewarsa wallahi bai isa wannan ba. An fa saukar da Qur'ani lokacin da ake alfahari da literature ne, iya waƙe da iya magana.
Amma Laraba, Qur'ani ya zama gagara badau, suka gagara yin kwatankwacin Qur'ani. Wanda ya fi kowa fasahar iya kirkirowa, da aka ce je kawo Qur'ani, sai je kawo alfilu malfilu wa ma adraka malfilu laha zailun tawilun. Mabiyarsa suka ce, "Kai, kar ka fitar da wannan. In ka fitar, wallahi za a gane ƙarya muke, bai kama da maganar Allah ba. Kawai gara mu yi ta musu hayaniya, mu ce ba mu yadda ba, ƙarya ne, ba mu yadda, amma muna faɗa to mun tona asirin kanmu." Sai ɓoye kayan, sai ce to gara a ɓoye. Don haka Allah ta'ala ya ce ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim. Al-yahudu wan nasara da suka imani da Allah nan, suka yadda da abin da aka sauko da fiyayyen sauko fiyayyen halitta, Allah ya ce suna da lada a wurin mahaliccinsu. Inna Allah, lalle Allah, sari'ul hisab, mai gaggawan hisabi ne. Mu ne a duniya idan za mu yi makin takardu, in aka baka booklet 800 sai kai wata guda baka kammala ba, in kana ɗaukan general course. Na san abin da nake magana. Lokacin da muke ɗaukan general course a jami'a 2003, 2004, muna karantar da yara suna yin general course na computer science. In aka baka booklet 800, aka baka booklet 800, sai ka zo kai ta kwana kana makin. Wani sai wallahi wani in ya kammala makin sai ya yi zazzaɓi. Kwana muke saboda general course ne. Za ka samu faculty guda gaba ɗaya 100 level ko 200 level kowa yana yi. Wannan shekara 20 da yankai da suka wuce kenan. To amma shi Allah a wurinsa sari'ul hisab ne. Duk yawan mutanen duniya da aka halitta daga farkon duniya zuwa yanzu, alƙalumman science ba na addini ba sun ce Allah ya halicci akalla mutum biliyan 110, biliyan 118, biliyan 118. Amma duk waɗannan taron jama'ar, ranar tashin kiyama daga gari ya waye, gabanin sallan azahar, duk Allah ya gama hisabi wa kowa da kowa. Yan aljanna sun je aljanna, yan wuta sun je wuta. Har ma kana da misali? Aran ma. To je ka Suratul Furqan, je ka Suratul Furqan, aran ma.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Ba ita ba, kar ku rabu da shi, aran ma zai nemo ya ga Qur'ani haka yake. Ayar da nake faɗa shekara 4 da kansa ya kawo ta a wurin nan, ban ma tambaya bai je ɗauko ta.
أصحاب الجنة اليوم خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Ashabal jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Wani aya kenan? Aya ta 24 a cikin Suratul Furqan. Allah ya ce ‘yan aljanna a ranar kiyama khairun mustaqarran, ana ba su mafi alherin masauki, wa ahsanu makila. Wato ahsanu makila, daga wayewan gari har an yi hisabi, har ɗan aljanna ya je aljanna ya huta, har ya yi baccin kailula bayan azahar.
Allahu akbar.
Wato shine wa ahsanu maqila, wato har kailula suna yi har an kammala. Duk wannan mutum biliyan 118 an gama komai, yan aljanna har sun je aljanna sun yi kailula. Ai wani abu sai Allah. Allah ta'ala ya kai mu aljanna. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Aya ta ƙarshe ta 200, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru, ya ku jama'a da kuka yi imani, ku yi haƙuri, wasabiru, ku haƙurtar da kanku, warabitu, ku yi ribati, wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah. Umurni ne guda huɗu. La'allakum tuflihun, la'alla litta'lil ne, tabbas in kun yi abu huɗu nan za ku samu babban rabo gobe kiyama. Babban rabo shine aljanna. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Ibnu Abbas da Ibnu Mas'ud, Allah ya kara musu yadda, suka ce Allah bai kiran mu da wannan title sai dan ɗayan biyu: ku yi mun yi, bari mun bari.
Shi yasa ma'anarsa shine ya ayyuhal ladina amanu bi sababi imanikum fasbiru. Dalilin imaninku nan ku yi haƙuri. Kalmar haƙuri a Ƙur'ani Allah ya maimaita aƙalla sau 103. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. To ku yi haƙuri wajen bin Allah. Wasabiru, ku haƙurtar da kanku. Kalman sabiru ala wazani fa'ilu shine iya nufin wani abu na janka kana jansa, to ka dage kai haƙuri. Kar ka yadda shaidan ya ja ka, kar ka yadda son ranka ya ja ka, kar ka yadda kawar duniya ta ja ka ka nisanci bin Allah. A'a, wasabiru, ku yi ta jaye jaye wajen haƙurin, ku toge sai kun bi Allah. Saboda haƙuri babban al'amari ne. Shi yasa muka duba ɗabi'un magabatanmu, duk abin da ka sa a gaba sai su ce yi haƙuri. Ko aure mace ta yi ko namiji, za a ce Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya albarka, sai a ce sai haƙuri fa. Komai sai su ce sai haƙuri. Duk wanda ya tashi gaban dattawa ya san komai sai a ce sai fa kun yi haƙuri, rayuwar nan haƙuri ne. To wallahi wannan kalmar dattawan namu alheri ne. Duk alherin duniya da lahira ba a samu sai da haƙuri. Don haka isbiru wa sabiru. A ramma ba mu aya ko ƙwaya ɗaya kan falalan haƙuri.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Ƙara ɗaya bayan ita.
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Allah ta'ala yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ne kadai a Ƙur'ani ya ce Allah ya ce muna ba su ladan su ba sai an ƙirga ba. Haka ake dumbulo ladan a bayar ba sai an yi counting ba. Sauran ayyuka za a ce za a baka lada 10, wani 700, amma mai haƙuri dumbula ake a bayar. Shi yasa wanda ya iya kyauta, wani in ka zauna da wanda suka iya a irin da, sai mutum ya ciro kuɗi bai irga ba sai ya baka, sai ka je sai ka samu naira 23,000 ne. Ba ka san usually sai dai a baka 20 ko 30 ko 40, shi damƙa yake ya bayar. To iya kyauta sai ka damƙa ka miƙa ba sai ka irga ba. Sai ya je ya samu wani namba ma da bai san kansa ba, 77 ne a ciki. To shi Allah masu haƙuri saboda darajarsu, ladan su damƙa ake a dumbula kawai sai a miƙa musu, sai an je haɗa total sai a irga. Wannan cikin Suratul Zumar kenan, aya ta 10 ko wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur, cikin Suratul Shura kenan, aya ta 43. Allah ya ce wanda ya haƙuri ya yafe ya yi gafara, wannan iya daga cikin manyan al'amura. Amma ba ka yafe zalunci har sai in dai dalilin yafewan zai kawo mai zaluncin ya gyara. In za ka yafe dalilin wannan ya ci gaba da zaluntan wasu dan ya san ana yafe, to a nan bai halatta ka yafe ba. Shi yasa Allah ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ayar da arma ka ta Zumar, koma bayan ta aya 3, shine ta 40 kenan. Wannan wanda ya yafe dalilin yafiyan ya kawo gyara, to yayi kyau. Amma in za ka yafe ya zama sanadin zaluntan wasu, gara kar ka yafe din. Don haka wata warabidu, ku yi ribati. Hadisi a Muslim na 203 ya ce ribati shine daga ciki akwai wanta zaru sala ba'da sala, jiran sallah bayan sallah ribati ne. Ka yi magariba ka tsaya jiran isha, ko kai azhar ka tsaya jiran la'asar, kana samun ladan da ya fi duniya da abin da ke cikinta gabaki ɗaya. Sannan mutane sun fita, ku tsaya kuna kare iyalansu, ribati ne. Aikin da 'yan agaji suke, yanzu muna karatu, 'yan agaji suna waje da security ba sa ciki, ribati suke yi. Sai ka ga sallah a harami ana yi, amma askar yana tsaye baya sallah. Abin da Allah yake bashi na lada dalilin ribati ya fi duk duniya da abin da ke cikinta. Wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, la'allakum tuflihuna. Tabbas in kun yi takawa za ku rabauta, saboda litta'alil ne, tabbas akwai rabautuwa an yi takawa. Ni da ku Allah ya ba mu haƙuri da ribaɗi da takawa, ya sa aljanna ce makomar mu. Wannan ita ce aya ta ƙarshe a cikin Suratu Ali Imrana. Gobe idan Allah ya kai mu za mu shiga Suratul Nisa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala alam. Amin ya.